Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Ɗan takarar shugaban ƙasa Martin Ziguele ya buƙaci a sake ƙidaya ƙuri'u saboda maguɗin da aka tabka a zagayen farko na zaɓen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Lauyoyi sun yi yajin aikin yini guda domin nuna rashin yarda da yadda ake cin zarafin mutanen da suke karewa waɗanda ake zargi da ƙulla juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Babban mai shiga tsakani a rikicin Sudan ta Kudu ya buƙaci sassan da su tattauna kan sabbin jihohin da ake gardama kan ƙirƙiro su. Asibitin Kodok ya koma ga aiki gadan-gadan duk da cewa yana bakin daga tsakanin sassa biyu masu fada da juna. Takardar kuɗin Afirka ta Kudu ta yi faɗuwar da bata taɓa yi ba, inda Litinin darajar ta ta faɗi da kashi 18 cikin 100 idan an kwatanta da dala Amurka.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.